الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan safiya ta ranar Talata ne ko? Talata 8 ga watan Ramadan, a 18 ga watan Ramadan, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, daidai da 18 ga watan uku shekara ta 2025. Wannan shine darasinmu na 28 a cikin littafin Umdatul Mar'a, wanda ke zuwa daga nan farfajiyar makarantar Alfaruk Islamic Academy da ke unguwar Dosa a cikin garin Kaduna. Mun karanta hadisai guda 59, haka ne? Insha Allah za mu tashi hadisi na 60. Hadisi na 59, fa'idoji guda nawa muka samu? Kai? A'a.
Fa'idoji guda biyar.
Guda nawa?
Biyar.
Guda biyar, ƙwarai da gaske. A wala ta ba mu na farko? Kuma maimaita hadisin. Yawwa, kafin nan waye ruwaito hadisin da muka yi na 59? Eh, wani sahabi? An Ibn Abbas. Menene cikakken sunan Ibn Abbas? Abdullahi Ibn Abbas ko? Menene hadisin? Ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce me? Ku yi min da Hausa bayan Allah, ai ni ba haushe ne. Yawwa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya me? Ya la'anci na farko. Yawwa, na biyu, na uku. Na uku su ne wasuruj, wanda suke kunna wuta a makabarta. Kun fahimta? Ba yana nufin wuta irin na fitillan da ake sawa na sola ba, abinda zai zamto na wuta kamar yanzu misali su asali wannan wanda suke zuwa da nufin bauta ne ko girmama ba. Amma akwai wanda ko da ba hakan ba ne baya halasta a sa wutan, shine ya zamto cewa a ga makabarta ciyayi ya bushe a ce a kunna wuta a ƙona ciyayin, shi ma wannan kuskure ne. An fahimta? Menene fa'ida na farko da kuka samu hadisin? An hana mace yawan ziyartar makabarta, ko musulunci ya tsananta akan haka domin ya yi la'anta. Ko sai na biyu, an hana mace ziyartar makabartar ne saboda ƙarancin haƙurin da aka san tana da shi, ko da kuma saurin raki da take da shi a irin waɗannan yanayi ɗin. Sai na uku, ziyartar makabarta yana janyo sabon Allah, barna masu yawa. Daga ciki shine kururuwan mutuwa, yana iya janyo wannan, kuma yin wannan kururuwan sabon Allah ne. Sai na huɗu, an hana mace bin gawa, ittiba'il jana'iz, bin gawa, raka gawa makabarta. Za ka canza batir? Bismillah. Na'am, na nawa? Na yawan dalili akan wannan shine ya yi tsinuwa akan wanda take aikata haka, kuma annabi sallallahu alaihi ba zai tsinuwa akan wani abin da ba laifi ba. An gane? Ga hadisin mu na 60, malaman sake da cewa kullama zada imanuki bi anna ma qaddarahu Allah laki.
Tunalihi itma'anna qalbuki wartahat nafsuki wa alat shashat kullama zada imanuki. Duk lokacin da kika ji a ranki ya karu da cewa ma qaddarahu Allahu laki, duk abin da Allah ya kaddara naki ne, satunalihi, sai kin same shi. Duk lokacin da imanin ke yarda miki cewa duk abin da yake naki ne zaki same shi ba makawa, itma'anna qalbuki, to zuciyarki ta natsu, wartahat nafsuki, ranki ta huta, ki daina tada hankali, wa'alat albushasha, sannan a ga farin ciki ya mamaye ala wajhi, akan fuskanki. Ma'ana ana so ki samu kyakkyawan imanin cewa duk abin da rabonki ne ba zai wuce ki ba, kuma sanin wannan ya sa kiki daina shiga cikin baƙin ciki da damuwa, saboda musulunci baya so ya ga musulmi a cikin damuwa da baƙin ciki da ɓacin rai. Kun fahimta? Na'am. To ga hadithin za mu ji. Mala ya ce an Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karɓo daga Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Qala, Abi Huraira ya ce annabi sallallahu alaihi wasallama qala, daga manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, la yahillu limra'atin tas'alu talaqa ukhtiha litastafriga sahfataha ko sahfataha fa inna ma laha ma qaddara laha. La yahillu, baya halasta, haramun ne, baya halasta limra'atin, ga wata mace, tas'alu talaqa ukhtiha, ta nemi mijinta ya saki abokiyan zamanta. Kun san mata suna wannan ko? Suna yi ko ba sa yi? Suna yi. Ko ta yi kai tsaye ko ta yi aikace, duk mata suna yi. Wata a aikace za ta rinka kisisina da makirci, tana ƙoƙarin nuna wannan. To shi yasa namiji dole sai ya zamto ala hadarin. Akwai da mata ce ita matsayinta ya wuce a zauna da ita da wata, kuma ita ce ta zo gidan a baya, kuma wancan tana da ‘ya'ya da sauransu. Malam Nura ya sa wanda nake faɗa yake dariya, san labarin. Kun gane me yasa ta ce? Saboda matsayin ubanta ya wuce a ce ‘yar shi tana da kishiya. Aiko ya burge ni bawan Allah ya shek wadda ya burge ni. Kun sa amsan da ya ce bata? Sai ya ce mata, to ke baki san hanyar gidan ubanki ba ne? A ya burge ni wallahi, ya burge ni. Ta ce, ya ce me kike nufi? Ta ce ita ba za a haɗa ta da wata ba. Ya ce a bayani za ki yi. Wata wane? Ai wata ba suna. Ta ce, ya ce ya nawa kenan? Ta ce, sai ce to ke baki san hanyar gidan naki uban ba ne? Ta ko fusata, ta hasala, ta kwashe kafa ta fita, ta tafi. Haka bi ta shek wane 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 wane. Wata 4 ya ce yana roƙo alfarman don Allah ka iyayen shi su saba ki. Uwar te ta bala'i kamar yar wane aka dinga yi. Ya ce a wanan banza, ba ku ganni tsirara ba, ba ku ganni tsirara ba. Allah ya sa ya san hannun shi. Duk wanda Allah ya sa ya san hannun shi ya huta. Ya ce ko kuna jin kuna da alfarma, ni alfarmar da ne muku duniya da lahira ta fi wanda kuka ganin kuna da ita. Bayan wata 4 dai aka rarroƙa, aka daddafa, ta dawo, an dai ji a jika. Ba shi kenan ba? Eh, ita ta dawo da kafanta. Mama ta ce ta ji kunya, ta gano kunyan duniya da ta lahira. Da kafanta ta dawo. Ya ce wallahi ba zai je biko ba, ko yana roƙon iyayen shi kar wanda ya ji. Ya ce ai ba zai yi ba. To ai in bai haka ba ya kashe kanshi kenan, gidan ya mutu. In ba haka yi ba ya riga ya rusa familinsa gaba ɗaya da kansa, duk ginin da ya na shekaru ya rushe kenan. To baya halasta ga mace, kamar yadda bai halasta a wani hadisin mun karanta a Zadul Muslima, namiji ya rinka ziga mace don ta nemi mijinta ya sake ta shi ya aure ta. Kun tuna ko? Mun karanta wannan hadisin, shi ma akwai narko ga wannan. Akwai mazan da kuma su suke haka, matar aure ce a gidan aurenta za su rinka ziga ta. Wani ma wallahi tallahi za ka yi mamaki, a rumfan kasuwa ne fa, wanda kake ganin shi ba kowa ba, ba kaza ba, wallahi sai hure ma mace kunni, sai hure mace kunni. Shi za ga mace nan da nan ta ce maka za ni shagon wane wane wane, daga ka ga abin da ta yi bai taka la yusmini wala yughni min ju.
To akwai wani abu, ko akwai wata da suke haɗuwa a wurin, ko akwai wani abun da take a gurin, ko kuma akwai wata alaƙa tsakaninta da mai wurin. Galibi mata haka suke, in ba ku sani ba. Duk namiji ya zamto ala hadarin. Za ka ga wani namijin ba abin da bai tare ma mace ba, amma sai dai tana ci amanan shi da walakantaccen mutumin da bai taka kara ya karya ba. Galibi abin da ke faruwa kenan. Wasu ma yaran gida ne, kana yara na gida ake samun haka, wasu masu shaguna ne, wasu kaza ne, wasu a kasuwa ne, wasu kaza. Duk galibi irin wannan ana samu. Ya zama wani abu rampant yanzu a cikin al'umman da muke rayuwa. To Allah ya tsare mu. To ya ce baya halasta ga mace ta nemi a saki 'yar uwarta saboda ya zamto don ta barar mata da plate ɗinta. Ai abin nufi shine ta kawo ƙarshen zamanta a gidan. Tun macen da ta yi wannan, to ta sani ta saba ma Allah na farko kenan. Na biyu kuma ta sani ta faci bashi, ta faci bashi. Don ko ba ta haifa ba, akwai wanda take tsananin so, kuma ita ma sai an mata. Galibi kuma ya fi zuwa akan 'ya'ya ne, kuma 'ya'yan za ki ga wanda ta fi so sai ta samu jarabawa. Allah yana bari a ci bashin shekara 18, 20 fa sannan a biya shi, saboda Allah ba sauri yake ba. La malja'a wa la manja minhu illa ilai. Haka ne kuma Allah Nura? To kun ga wannan ba abu ne mai kyau ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fa inna ma laha ma qaddara laha, domin ba za ta taba samu wa face abin da Allah ya kaddara mata. Abinda Allah ya yi naki ne shine naki, ita ma nata shine nata. Sannan ba abin da mutum zai sa mutum ya irin wannan sai rashin cikakken imani da Allah, sai rashin cikakken imani da Allah. Saboda yadda rayuwa take shine ba wanda Allah ke tara mishi kamala gaba ɗaya. Duk inda kike ganin wance ta fi ki, da zaki na zaki ga inda kika fita. Maza sun san da wannan, tunda babin aure ne galibi. Duk mutum da ke da mace fiye da ɗaya ya sa akwai abin da Allah ke ba wance wanda wance ba ta da shi, ya ba wance kuma abin da ita ma wance ba ta da shi. To me na tashi hankali in an fi ki a can, kin fi a can? Ba sai ki kwantar da hankalinki ba? Baiwar da Allah ya miki kiriri ta naki baiwa. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ke hani akan wannan. Fa'idojin da za mu ɗauka shine, na farko, an haramta akan mace cewa ta sa ma namiji sharaɗin cewa idan yana so ya aure ta sai ya saki matarsa ta farko. Don shine abin da hadisin yake nufi. Haramun ne. Kuma wasu matan suna haka. Wallahi ni na so wani ma mai addini ne sosai. Matan ta ce ita in dai yana so ya yadda ta aure shi, to sai dai in wancan ta fita ita za ta shigo, amma in ba ta fita ba, ba za ta shiga gidan ba. Kuma fa ba laifin iya ba na baba, ba laifin iya ba na baba. Ai mata sai a hankali ko? To da haka dai a ji tsoron Allah. To Allah ya taimaka. Kuma shi sai da ta kai ga fa ya sake wancan iyalin nashi saki ɗaya. Bayan kuma ya sake ta, rikicin ya auri wancan, wancan na shigowa sai ya dawo da ta biyu, sai ta biyun kuma ta koma cikin matsala. To kin ga ke da kika ziga kenan kaikayi koma kan ana san kun sani wannan hadisin muttafaqun alai ko rawahul Bukhari wa Muslim, amma na mata ba na hadisi ba. Na biyu shine manufan mace galibi shine ya zamto ta kaɗaita a zuciyar duk namiji. Ita mace a ɗabi'anta, ɗabi'a ce ta mata, ya zamto kawai suna jin a zuciyarsu su kaɗai ne. Sai dai wannan sharaɗi kuma haramun ne, domin zai janyo cewan a cutar da wata wadda ba ke ba. Laifi ne. Ki dai iya ƙoƙarinki ya zamto cewan ke ce ɗin, tunda Allah ta'ala ma ya nuna ma mazan cewa ba za su iya daidaita soyayyen matansu ba. Walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum, ko? To amma dai ya zamto cewan da nufin cutarwa, wannan shine abin da Allah subhanahu wa ta'ala baya so. Sai na uku, fake wanda mace za ta yi zuwa ga sharaɗi na cewa a saki wata don ita ta shigo, wannan yana nuna raunin imani ƙwarai da gaske a tare da ita. Ta yana da rauni ta ɓangaren imaninta, tana da rauni ta ɓangaren yadda da ƙaddara na Allah, saboda tana so ta bi hanyar da yake saɓan Allah ne wurin mallakan miji. Malamai suka ce ya nuna ma tana da rauni wurin iya mallakan mijin kansa, saboda wanda ta isa ai ba sai ta yi magana ba, a aikace ne.
Ba mun gana na Aisha nan ba? Ha? Eh mana, mun ga inda na Aisha ai ta ya zamto cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama, na Khadija ma farko, yanda ya zamto Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah bai musanya mishi da wanda ta fita ba, ko da aka ce kuma wa ya fi so, ya ce na Aisha, ko har ya rinka yin iya ƙarshe yake tambayan ina zai yake a ɗaki gobe sanda yake jinya, suka gane cewa ya fi son ɗakin wane? Nana Aisha. Daga cikin abin da muka kula cewa ya fi son ɗakin Nana Aisha ya ƙarshen rayuwar shi ya bayyana shine ya rasu a tsakanin ƙirjinta da wuyanta. Allah ya ɗauki rayuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam kansa yana kan ƙirjin Nana Aisha. Sannan kuma ita ta tauna asuwaki, ta yi masa asuwaki na ƙarshe, wanda wani yana na cikakken kulawan da ta bashi a rayuwarta, wanda wannan dole kuma ya sa zuciyar mutum ya tafi zuwa ga inda ake kyautata. Dole ne Allah ta ya ɗabi'antar da zukatan mutane zuwa ga wanda yake kyautata musu. In za ka yi ta kyautata ma mutum, ko maƙiyi ne, wallahi wata rana zai iya saranda ya dawo ya bi ka. Shi yasa duk mai hikima baya yin faɗa yana ƙara ma kanshi maƙiya. Duk mai hikima yana sausauta ƙiyayya ne. Shine siyasan duniya, ku riƙe wannan. Wata za ta ce wa billahi allazi la ilaha huwa, nan da wata 3 sai na bi diddiginta ta gatsiya. Wata 3, hajiya, tam guda a makarantar kina bala'i, ai azaban yayi yawa. Kuma abin da zaki lalata wurin ki ga sai kin ga bayanta, rabin shi zaki amfani da shi ki maida ta baiwarki. Wata za ta ce ko nawa zan kashe, wallahi sai ta san cewa ni ba sa'ad ta bace. Kuma garin kashewa ce to ai fa ki ga kaza, in dai za a ce sai an samu kaza, an je wurin wance an ce ma wance a samu kaza dan kar ta je ce kaza, sai an kashe 70,000. Ta ce ko 100 ne zan kashe, ko 100 ne. Kuma ba mamaki da za ta sai dan cikan bin nan na 18 zuwa 23, ta hada da dan 10,000, ta ce to mu dai ba mu gaji rikici ba, gayi nan wannan a ba yara kayan sallah, duk da abin da aka yi mana mun gode. Ka san wai irin dai sai an gasa mata bakan nan koya ne, ce abin da aka yi mana mun gode, ga namu tukuici. Kai tana sai ka ji tana cewa shaidan ne, wallahi kin san shaidan hajiya, ni na rasa yadda aka wani ta ga cikan bi da 10,000, dole ta sa shaidan a layi. To daga nan me zai faru? Shikenan, wata rana sai ta yi miki hidimar da sai ya fi na abin da kika kashe mata. Wallahi tana iya ba da rayuwarta saboda ke. Shi kyautatawa, tun da kuka ga Allah na so a gode mishi, Allah da bai bukatan komai a wurin kowa, Allah da yake mabuwayi ya ce a gode mai, in an gode zai ƙara. To na ga ka kyautata ma ɗan adam mai rauni da'ifi. Allah ya sa kuna gane karatun na yan uwana. Kuna ganewa ko? Yawwa. Ni na fahimci wani siyasa a rayuwa sai na samu kwanciyar hankali a duniya. Akwai wani abin da na fahimta yana mun daɗi a rayuwana, ina ƙirga shi a ɗaya daga cikin ni'imomin da Allah ya mun nake gode mai. Na farko shine ni yanzu kun gani ban shiga abin da na san ban da ra'ayinsa ko ya fi ƙarfi na. Duk abin da ya fi ƙarfin matsayina ban sa kaina a cikin shi. Ina kuma samun hutu a wannan rayuwa. Sannan na biyu, duk abin da na san ban ra'ayinsa, ni Umar ban da ra'ayin yanzu wannan a rayuwana, to ba zan bata ma kaina lokaci ba, dukkan shi ba zan shiga ba. Kun ga wannan? Sannan na uku, kar ka riƙe kowa a ranka, ka mu'amalanci mutane kawai da kyautata. Wanda ka fahimci yana da matsala zai cutar da kai, ka kauce ka bar shi, ka je ka rayuwar da za ka iya. Duk wanda ya raɓe ka kuma ka kyautata mishi tsakaninka da Allah iya abin da za ka iya. Kar ku rinka wulaƙanta mutane, kar ka rinka wulaƙanta mutane kwata-kwata. Ko kuskure mutum ya yi maka wanda ka san kai kake da gaskiya, wallahi kar ka wulaƙanta shi. Saboda daga cikin amfanin wannan, 'ya'yanka suna cin albarkacin irin wannan abu. Akwai arzikin da ba kai za ka ci ba, na jikinka zai ci wannan alfarma, shi zai ci wannan alfarman. To ana tara ma 'ya'ya da ɗalibai da dangi mutunci, mutunci. Yanzu misali ku kalli Malam Jafar Mahmud Adam, yana mana daɗi a rai mu ce malaminmu ne ya karantar da mu. To da shi bai haƙuri ya ci wancan wahalan ta ƙarshe ya tsara wannan mutuncin da ilimin ba, mu har za mu ji daɗin mu jingina kanmu da shi. Kaga dai ba dangin iya ba na kaka ko, kamar yadda kuke faɗi. To Allah ya taimake mu ya datar da mu. Kamar tana so ta yi magana, mama me kike cewa ɗazu? Eh, haka ta ce.
Daga baya sa wata kan mutumin ya wulaƙanta.
Eh, haka ne. Eh, shi yake walakantan.
Haka ne, haka ne, haka ne. To ai Allah bai zalunci ne, Allah bai zalunci. Wato ka'ida ɗaya ta rayuwa shine da karama gara ka bari Allah ya rama maka ba. Ni na fi yadda da wannan, da ka ce kai sai ka bi ka rama, bar shi da Allah. In Allah na son shi da rahama, sai shi ya shiryar da shi, kai kuma ya baka alkhairin da ya fi wanda ka rasa ta wurin shi. Kowa ya tsira. In kuma ba hakan man Allah ya ga dama, shi sai ta sa shi a matsalar da kai wallahi baka ba sai yana ciki ba. To babban abin da dai ni nake so ku gane, ba wai burgewa ba ne dan wani ya ja da kai shi ya walakanta kai ka ci nasara, ba burgewa ba ne. Saboda me? Shi din shi ma al'umman manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam a asali. Kuma kai in kana sa annabi sallallahu alaihi wasallam da gaske, to zaka so a ce shi kuma ya ci nasara saboda kasancewar cikin mabiyan annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa gara ka roƙa mutum shari'a akan ka tsine mishi. Yana da wahala ko? To amma shine asali. Kuma duk abin da ka roƙa ma wani na alkhairi, kai fa mala'ika ne zai roƙa maka. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Kun fahimta? To Allah ya datar da mu. Na huɗu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hadisin ya nuna cewa ɗayar ya ce kada ki nemi a saki ɗayar ko saboda ki barar mata da mene, da kwanan abincinta da plate ɗinta. A cikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ukhtaha, yar uwarta. Sai ya nuna cewa ashe abokiyar zama ba makiya ba ce. Annabi sallallahu alaihi ya ce yar uwa, kuma ba a ce mutum dan uwa sai wanda yake akwai alaka mai kyau kuma wanda kake fatan ku je wuri ɗaya ranar alkiyama. Allah ta annabi sallallahu alaihi ya ce yar uwarta, bai ce kishiyarta ba misali, ko ya ce baiwarta, ko ya ce kaza na, ya ce yar uwarta. To wannan yana nuni da cewa ashe abin da ya haɗa ku da ita na addini ya fi wancan abin da ke kike so a ranki ya fi. Na taɓa faɗa muku wani abu da ya faru a garin Zaria, ban san ko za ku ko kun manta ba. A tudun wadan Zaria, ni na san waɗanda abokai ne su biyu maza, suka tafi karatu daga ko Pakistan ko wannan Malaysia, ɗaya daga ciki, ba zan iya tuna ɗaya daga cikin ƙasashen ba. Abokai ne da suka dawo Najeriya, ɗaya ya aure. Bayan an yi aure ba da jimawa ba, shi ma ɗayan sai ya ga ƙawar wanda ya auren, sai ya auri ƙawar wancan matan. Kamar yadda suke abokai, sai ya zamto ɗaya shi ma ya sanadiyan auren da ya shi ma sai ya ga ƙawar matan sai ya aure ta. Bayan wani lokaci ba a jima ba da yin auren sosai, sai ɗaya daga cikin mazajen ɗaya ya rasu. Ɗaya ya rasu a garin Zaria ne, ɗaya ya rasu. Da ya rasu, bayan wani lokaci, yan watanni haka, wata rana ya shigo gida, sai iyalinsa take cewa da Allah tana so za ta yi magana da shi. Sai ya ce mata to bismillah. Ta ce don Allah, ta san dai samun shi har yanzu ba samu ne mai ƙarfi can sosai ba, amma tunda Allah ya mai ɗan rufe asirin da ana iya ci a sha, yana so da Allah ya taimaka mata ya auri ƙawartan nan wanda mijinta ya rasu, mata abokinsa. Ya ce me kike cewa? Wannan kamar mafarki ya ji abin. O, sun yi dariya ko? Ka gani? Ya ce me kike cewa? Ta ce eh. Ya ce da kanki kike faɗin wannan? Ta ce wallahi ita yanda take ganin tana yawo a hanya abin bai mata daɗi, kuma yanda suka taso tare mutuncinta mutuncinta ne, saboda haka ta bi mata sauƙi ta jure ma komai a ce suna zaune guri ɗaya, kuma tunda sun san juna tana ga akwai wani abin da zai wahala ita ta iya mata, ko ma menene gara ta yi da nata. Ya ce to shi gaskiya bai da tunanin yin aure. Ta ce ka dai duba da Allah ka taimaka. Ƙarshe aure ta, kuma a lokacin suna da 'ya'ya biyu da ita wanda ta ce auro ƙawarta ta. Wallahi malam ba daɗe da auren ba, ita ma wanda ta ce aure ɗaya ta rasu. Wallahi ta rasu. Wanda ta ce auro ɗayan kamar ta ce ta shigo ne ita za ta rasu. To kun san ranan da aka gaya ma 'ya'yan nan biyu cewa wannan da take riƙe da su ba uwarsu ba ne, kuka suka dinga yi ba su yadda ba. Saboda yadda ta riƙe mata amanan 'ya'yanta ita kuma a bayanta, har sai da 'ya'yan suka yi tsammanin cewa ita ce uwarsu. Wannan a garin Zaria ya faru, ba a nesa ba, ba tatsuniya ba ne. Ba tatsuniya ba ne. Ku je tudun wadan Zaria ku tambaya Za ku samu wannan labarin.
Hadisi ne na
Hadisi ne, eh, ba ai wannan ya wuce ahad ma na 'yan Abuja. Mutawatiri. Hadisi ne ahad amma mai ƙarfi.
Ahlul Bait ba.
Eh, ƙwarai. Jama'a, kun fahimci wannan? To Allah ta'ala a cikin Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin da ya ce 'yar uwarta, ya nuna cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce 'yar uwarki ce, sai dai in ke kika juya to wannan kuma kin saba ma annabi. Shi da ya ce 'yar uwarki. Akwai haƙoƙi kenan. Aka ce dan uwa dole akwai haƙƙi. Akwai abin da ake sauke mata, kun da ya ƙawata ita ma ta sauke. Kuma in ita bata sauke ba yafi sauƙi aka ce ke kika yi zalunci, saboda baki san yaushe ne ranar rabuwan ba. Akwai wani abu da ke tada hankalin dan adam, shine ran da wanda kuke cakuduwa da shi aka ce ya rasu. Ana ce ma wanda kuke jiki sosai ya rasu. Wallahi ne kana da hankali, number one abin da ni dai abin da ke fara zuwan min a rai na tashi hankali shine ba wani haƙƙi ko zalunci da ne masa ko, saboda ba zai yafe ba fara alkiyama. Wallahi ko ɗanka ne ba zai yafe ba, ko ɗa ne ba zai yafe ba. Allah ka sa mu yi ƙarshe mai kyau. To abu na ƙarshe shine wannan hadisin tushe ne a cikin tarbiyya akan abin da ya shafi yadda da ƙaddara. Tushe ne mai ƙarfi wurin yadda da ƙaddara, domin ba wanda zai aikata wannan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa sai idan yana da yadda da ƙaddara na Allah subhanahu wataala, musamman ma abin da yake da alaƙa da arziki da aure. Da arziki da aure, duk wanda ya yadda da wannan ƙaddaran to shine wanda zai karɓi wannan hadisi hannu bibbiyu. Ina fata mun fahimta. To Allah gafata malam, wuri ya zama naka. Mun karanta hadisi ɗaya ya ishe mu, gobe ma ɗaura da wani insha Allah, saboda mun yi sa'a ga malam Nura ya zo, suna karatu shi ma da mata, kuma ya ba mu lokacin, don haka kun ga sai ya ɗora ko insha Allahu ta'ala. Don haka shi malam Nura ko gabatar da shi ba a yi, dama majalisin shi ne. Saboda haka kawai za dai mu ji tsaraban da ya zo mana da shi, shine kaɗai abin da ba mu sani ba. Don haka nan zan tashi a wannan kujeran, mai wuri ya zo, mai tabarma zai naɗe. Zan ba shi wuri insha Allahu ta'ala ya mana ilka'i na kalmomi da za mu amfana da su. Allah kai mu gobe kuma sai mu ɗora bi idnillahi ta'ala. Kafin in tashi, ina son yi amfani da wannan dama in yi ma 'yan uwanmu na duniya baki ɗaya na ta'aziyya na rashin babban malami da muka yi a jiya, shine Sheikh Abu Ishaq Al-Huwaini da ƙasar Masar ko. A jiya duniyar musulunci ta yi asaran da wallahi duk kusan dai ɗaliban ilimi da masu imani sun kwana da jimami a ransu. Mun kwana da damuwa ƙwarai da gaske na rashin wannan babban bijimin malami da aka yi. Malami ne na Allah, malami ne wanda ya tara ilimi, iya ilimin da sai dai Allah ya so mu da rahama za a ƙara samun kaman shi. Amma gaskiya a bagiransa an rasa abin da aka rasa. Malami ne wanda a jiya manyan malamai na duniya wasunsu da yawa suna majalisi, suna majalis ɗinsu ake kawo musu labarin mutuwan shi, wallahi fashewa da kuka suka dinga yi, saboda malami shi ya san malami. Abu Ishaq Al-Huwaini, daga cikin odiyansa da na ji a jiya na ƙarshe-ƙarshe, ya yi jinya mai tsanani. Daga cikin odiyansa da na ji maganganunsa, yana cewa shi a yanzu fa bai da sauran wani buƙata da rayuwar duniya. Yake cewa shi a duniya yanzu babu tunanin ko 'ya'ya ko mata ko wani jin daɗi na rayuwar duniya a rayuwarsa. Ya ce wallahi ya wayi gari gaba ɗaya ba duniya yake fata ba a rayuwar shi. Yana faɗin wani akan gadon asibiti ne a 'yan kwanaki kafin Allah ya ɗauki rayuwar shi. To a jiya dai Allah ta'ala ya kaddara ciwo ya zo ƙarshe. Malam Abu Ishaq Al-Huwaini ka iya cewa malami ne wanda ba wani gidan musulmi a duniya da bai ci alfarma arzikinsa ba. Ko baka karanta littafin shi ba, to ka ji iliminsa ka ƙaru. Ko ya koyar da wanda ya koyar da kai a ƙasa a duniya yake, a wata ƙasa yake, kusan iliminsa da rubuce-rubucensa sun shiga ko'ina a duniya. Ya ba wannan al'umma gudunmuwa iya abin da Allah ya bashi. Dukkan malamai sun faɗa ba su san shi da komai ba sai alkhairi. Akwai wanda ya faɗa, Sheikh Yaqub, ya ce shekaransu kusan 40 suna aikin hajji da shi. Ya ce wallahi shi bai taɓa zama da mutum mai ibada da tsoron Allah kamar Sheikh Ishaq Al-Huwaini ba.
Ga alƙalumansa, Allah ya bashi alƙalami na rubuce-rubuce. To Allah ya gafarta ma malam, Allah ya kyautata makoman shi, Allah ya sa aljanna ita ce makoma a gare shi, Allah ya damanta masa littafinsa, Allah ya sa mutuwa hutu ne gare shi, Allah ya karɓi ayyukan da yi na ibada, Allah ya ma ilimin da ya bar mana gado a doron ƙasa albarka, Allah ya sa yana cikin waɗanda Allah zai sa su yi makwabtaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna ta'aziyya ga dukkan musamman 'yan uwanmu ɗaliban ilimi na Najeriya waɗanda suka yi karatu a gabansa a ƙasan Masar. Allah ta'ala ya ba mu haƙuri baki ɗaya, Allah ya yafe ma malam, ya sa aljanna ce makoma. Da haka Malam Nura, ga fili gare ka insha Allah. Ka dawo nan. A nan ɗin zai fi. Na 61 za mu tashi ko? Kuma ce?
من سلف هذه الأمة وخلفها، وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin halittu, wanda cikin falalansa da kaddarawan shi ya kaddarci haɗuwanmu a wannan majalisi mai albarka, majalisin tafsiri da kuma darasin littafin Umdatul Mar'a, wanda ɗan uwa Amini Fadilatu Sheikh Umar Shehu Zaria hafizahullahu ta'ala wa wafaka hulla yake gabatarwa ga 'yan uwa mata a wannan makaranta mai albarka mai suna Al-Faruk Islamic Academy, wanda ke Bello Abdullahi Road. Cikin ni'ima na Allah tare da kaddarawar shi, yau Allah ya kaddarci cewa na kawo ziyara wannan majalisi namu mai albarka. A yi haƙuri, yanayi ne ya hukunta, amma da son samu ne a ce ko da yaushe ana tare. Kun sani cewa kusan ko da yaushe darussa da ake gabatarwa tare ake yi. In ma malam baya na, ni nake riƙe majalisin, haka ne. So wannan wani yanayi ne da kuma al'amura da malamai suna cewa izajtama'a iftaraqa wa izaftaraqa istama'a, ko ƙwarai da gaske. Sau da yawa idan kuka ga ba mu tare ba, to aikin da kuka ga yake a nan, to shine ya sa ba ku gan mu ba tare. In kuma kuka gan mu tare, to aikin da muka saba yin ne da ya ƙara haɗa mu. Muna fatan Allah ya tabbatar da diga-digan mu akan turba. Allah muke roƙo da ya sa mu wanye da duniya lafiya.
Amin ya rabbal alamin.
Malam ya yi ta'aziyan babban malami daga cikin malamaimu na duniya, shine Sheikh Abu Ishaq Al-Huwaini. Babban malami ne a fagen ilimin hadisi ƙwarai da gaske. Daga cikin ɗalibai shi a ƙasar nan wanda suka tasirantu da shi a ilimin hadisi akwai Sheikh Alkasim Hotoro hafizahullahu ta'ala wa faqahullah, wanda shi ma kun sani malamin hadisi ne. To don haka muna roƙon Allah, abin da ya yi Allah ya sa a mizanin ayyukan shi, kurakuran shi Allah ya yafe mishi, kuma Allah ya kyautata matsayin shi, ya sa yana matsayi mafi daraja. Mu kuma Allah ya ba mu ikon yin abin da za mu cin musu cikin aminci. To a ƙarshe an ce ɗan tunatar da mu a taƙaice. Ni galibi inda na je, inda a wannan watan ne, ina taujihin tunatarwa ne ga al'umma cewa mu ba da mahimmanci ga abin da muke ciki. Wannan wata wata ne na Ramadan, wata ne na gafara, wata ne na 'yantawa, wata ne da ake buɗe ƙofofin aljanna, wata ne da ake kulle ƙofofin wuta, wata ne da ake karɓan addu'a, ana buɗe. Allah mai girma da ɗaukaka yana saukowa sama ta ɗaya a kowane dare na watan Ramadan, yana cewa ina mai neman gafara in gafarta mishi, ina mai neman arziki in bashi, ina mai buƙata ya roƙa in bashi. Wata ne wanda duk abin da kuka gani a cikin shi wata ne na alkhairi. Ki kalli girman Allah, Ubangijin halittu, mahaliccin kowa, wanda ya halicce ke samar da ke a doron ƙasa. Ki kalli girman Allah, ki jajirce ki abin da ya kamata a wannan watan. Dama ne ɗaya tak Allah ya baki.
Wanda da ni da ke, na rantse da Allah, ba mu da yaƙini, ba mu da tabbacin Allah zai ƙara ba mu wannan daman. Akwai da yawa da Allah ya ara musu wannan daman, akwai da yawa kuma wanda Allah bai ba su wannan daman ba. Da yawa sun yi burin ina ma su ga wannan Ramadan, amma Allah ya ɗauke su kafin Ramadan. Wasu kuma a cikin watan Ramadan ɗin Allah ya ɗauke su, kamar shehin malami da ake magana jiya, Sheikh Abu Ishaq Al-Huwaini, a jiya ya rasu. A shekaran jiya ko muke faɗi cewa a layin da nake tafsiri wa mata, a lokaci guda a safiyan aka yi sallan mutum biyu wanda suka rasu. Kafin wannan ranan kuma akwai mutum ɗaya da ya rasu a wurin, shi ma aka mishi sallah. So da haka bayin Allah suna ta tafiya, kuma wallahi inda suka tafi nan mu ma za mu tafi. Kawai dai jinkirin da Allah ya mana, mu roƙi Allah ya sa alkhairi ne a rayuwarmu, kada ya zamto sanadiyar halaka a gare mu. Ki tashi ki ibada, ki yi dukkan nau'in ibada, ki ciyar fi sabilillahi, ki yi sadaka, ki ciyar da bayin Allah, ki yi sallah, ki yi addu'a, ki yi karatun Alkur'ani, ki nemi kusanci da Allah. Idan Allah ya so ki a duniyan nan, kin gama komai wallahi. Idan baki abin da Allah ya so ki ba a wannan watan, to wallahi kin yi asara mai tarin yawa. Ina ƙara faɗi, ina ƙara maimaitawa, Ramadan fa hujjatun laki ne ko hujjatun alaiki. Ko dai Ramadan ya zamto hujja a kanki, ko kuma Ramadan ya zamto hujja a gare ki. Hujja a kanki shine Ramadan ya kama har ya ƙare, baki abin da Allah ya gafarta miki ba, to Ramadan ya zamto hujja a kanki.
Wanda ya ɗan canza ba.
Ramadan
Ya sauri.
ya kama har ya fita, baki abin da Allah ya gafarta miki ba, Ramadan ya zama hujja a kanki. Amma ya kama har ya fita, kika yi ibadan da Allah ya gafarta miki, wannan kuma hujja ne naki, sai ki gode ma Allah. Mun faɗa a darasi kafin Ramadan, na ga bidiyo yana ta yawo jiya ma muna tare da YYG, kawai sai mun haka ya ce mun ka gani, na ce menene, sai ya nuna mai, ya ce kaga bidiyon da kai magana ne, gashi nan wasu sun ɗora cewa Ramadan ɗin nan ɗayan uku zai faru da kowa idan Ramadan ya kama. Ɗayan biyu kai, babu na uku. Ko da yake fita watan Ramadan kina cikin waɗanda aka gafarta musu, aka ‘yanta su daga wuta zuwa aljanna, aka yi musu rahama, Allah ya kankare musu zunubai, ko kuma ki fita daga watan Ramadan kina cikin waɗanda Allah ya nisantar da su daga rahama. Ɗayan biyu nan ne wallahi, ba na uku. Kuma manzo Allah ya faɗa, kuma shi la yantiqu anil hawa. Da haka ki abin da za ki yi na ibada da neman kusanci zuwa ga Allah. Na rantse da Allah, mun ɗauko laifuka masu tarin yawa, ba mu san sanda Allah zai gafarta mana ba in ba irin wannan lokacin ba. Mu yi ibada, mu roƙi Allah gafara na zunubanmu, mu roƙi Allah yafiya, mu yi kuka a gaban Allah, mu roƙi Allah ya azurta mu da lahira kuma ya tsarkake mana zukatanmu. Mu yi ibada, ibada irin na bayin Allah na ƙwarai, kada mu yi ibada irin na gama garin mutane. Domin da yawa a watan Ramadan suna ibada ne irin na gama garin mutane, ba irin na bayin Allah na ƙwarai ba. Ki zamto bakinki na azumi, idonki na azumi, hannunki na azumi, dukkan gaɓoɓinki, gangan jikinki na azumi. Idan baki haka ba fa akwai matsala. Kina azumi ba ruwanki da ƙarya, ba za ki faɗa ba, ba za ki faɗa ba sai alkhairi, ba gulma, ba gutsuri-tsoma, ba faɗi abin da ba haka yake ba. Ki nisanci duk waɗannan ɗabi'u. Duk ibadan da kike yi a wannan watan, ki zama na kin tsarkake komai naki, kin fuskanci Ubangijinki. Da haka ne za ki samu tsira. Domin akwai waɗanda za su yi ibada a wannan watan, na rantse da Allah, ba su da ladan komai na azumi. Haka manzo Allah ya ce, rubba sa'im laysa lahu min siyamihi shay'un illa al-ju' wal atash. Da yawa masu azumi a wannan watan ba su da ladan komai dangane da azumin da suka yi in ban da yunwa da kishin ruwa da suka sha. Ba su da kaso na komai akan azumin da suka yi, saboda suna azumi ba su daina ƙarya ba, ba su daina munafunci ba, su daina yaudara ba, ba su daina saɓon Allah ba. Kuma manzo Allah ya ce, man lam yada qawla zur wal amal bihi falaysa lillahi haja min an yada ta'amuhu wa sharabuhu. Duk mutumin da yana azumi bai daina ƙarya ba, bai daina aiki da ƙarya ba, Allah bayi da buƙata akan ya daina cin abinci ko barin cin abincin shi da shan abin shan shi, da rashin barin cin abincin shi da shan abin shan shi duk ɗaya ne a wurin Allah. Kun ga kuwa akwai matsala. Da yawa za su yi sallah, yanzu ka fita ka gani, idan aka ce an zo za a fara tarawih, ka duba duk masallatan nan za ga duk mata ne, sun mafi mazan yawa. Dukka dai idan muka fita za mu tafi tafsiri na dare da muke yi a Tudun Wada, duk inda za mu wuce masallaci matan sun fi mazan yawa. Haka ne? So da haka da yawa kuma masu sallan nan, na rantse da Allah, ba su da ladan komai na sallan da suke in banda mai hana ido bacci da suka yi. Haka manzo Allah ya faɗa. Da haka mu gyara alaƙar mu, mu tsarkake niyoyinmu, mu nemi kusanci zuwa ga Allah. Muna roƙo Allah ya ƙara mana kusanci zuwa gare shi, ya gafarta mana zunubanmu, ya sanya mu cikin bayin Allah na ƙwarai, ya ɗaukaka musulunci ga musulmai, ya kaskantar da kafirci ga kafirai. Ya Allah, muna roƙonka ka zaunar da ƙasarmu lafiya, ka zaunar da al'ummarmu lafiya. Ya Allah, ka gafarta ma waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, marasa lafiyan cikinmu kuma ya Allah ka ba su lafiya. Daga ciki kamar yadda kwanaki mun faɗa na malam bai da malam ya tafi ya je Zaria ko lokacin zai je duba baba na rashin lafiya da ya ta fama da shi. Ina ji a tafsiri da na wakilce shi na can na maza na yi magana a wurin. Da haka mahaifinmu, babanmu, uba ga Malam Sheikh Umar Shehu Zaria hafizahullahu ta'ala, da yake rashin lafiya, muna roƙo Allah ya ƙara mishi lafiya, Allah ya kankare mishi zunuban shi ta sanadiyar rashin lafiya. Su kuma muna roƙon Allah ya ba su ladan jinya. Ya Allah, ka ba su ladan jinya. Ya Allah, ka tashi kafaɗin shi. Ya Allah, ka tashi kafaɗin shi kuma ka kare shi da lafiya, lafiya mai ɗaurewa. Ya Allah, muna roƙonka da dukkan sauran marasa lafiyan mu gaba ɗaya, Allah ka ba su lafiya. A yi haƙuri, a nan zan dakata. Abin da na faɗa daidai, Allah ya tara mu cikin lada. Kurakurai muna roƙo Allah ya gafarta mana. Daidai da wannan nake cewa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu ta'ala alam. Hadha huwa ma indi billahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shikenan.
Allah ba ya Allah kuma ya ji ƙankan.
To amin, amin.
Malam Nura ya karatu komai sai ya faru.
Allah sarki. To Allah ya gafarta mishi.
Afwan.
Allah ya kyautata makwanci.
Afwan. Ita tsohuwar ɗalibanmu ce gaskiya na mata aure tun da daɗewa, ya kai shekara da shekaru a nan madarasatu Tatifil Aulad wa Tafizil Makarantar Malam Musa Coco ko?
Makarantar Malam Musa Coco.
Saboda ni na riƙe makarantar, jagorancin makarantar shekarun baya, kuma na riƙe ɓangaren matan aure. Haka muke zuwa. Wallahi za ka sha mamaki da tawan yadda suke da jajircewa. Allah ya albarkaci rayuwanku. Muna roƙon Allah ya kyautata muku, ya ƙara ɗaukaka matsayinku. Waɗanda suka rasu kuma muna roƙon Allah ya yafe musu, wanda ba su rasu ba kuma muna roƙon Allah ya ƙara musu daraja da kusantar addini. Kuma duk waɗanda suka rasa wasu daga cikinmu muna roƙon Allah ya gafarta musu. Duk wanda kenan, babu wanda mutuwa bai taɓa taɓa nashi ba. Kowa ka duba ya taɓa shi, har mu ma ya taɓa ko a karama kalla. Ne ina zaune Allah ya ɗauki wacce na fi ƙauna a duniya ya barni ne kaɗai, ko ba haka ba ne? Ya ɗauke min matana, ko ba haka ba ne? Ana zaune ya ɗauke ta ya barni, kuma da hikima a yanayi da lokacin da kawai sai da ayoyi da darussa suka faru masu tarin yawa a lokaci guda. Shi malam ya sani, muna zaune, yaron mu ɗan ƙarami, muka zauna muka rinka rubuta tsari. Ita za ni zan ɗauki abu kaza, kai za ka yi kaza, ni zan yi kaza. Muka gama tsara komai. Muna gama sai na ce karɓa ki adana. Ta ce a kai ka riƙe ka adana. Na ce a ke ne ya kamata ki riƙe. Ta ce ba kai ba ni ba ne ya kamata riƙe, kai ya kamata ka riƙe. Mun yi haka kwana biyu uku kawai sai Allah ya karɓe ta. Ashe mun gama tsarawa ne ta bani haƙƙin je in gudanar. Wallahu ta'ala alam. Allah ya jika waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatu. Kusan kowa lakatar da yana da damuwoyi da dama kamar yadda muka sha faɗa. Wani na rasa masoya ɗin ne ko rasa iyaye. Yanzu a nan layin kaɗai muka fara ƙirgo mutanen da muka rasa wanda duk ya kamata muna musu addu'o'i ko muna kan yi ɗin muna roƙon Allah amsa mana, suna da yawa. Yanzu jikin makarantar nan kaga akwai mama matan Alhaji Kuso, Maman su Maryam. Kaga mace ce wanda ake buga misali da ita. Mun faɗa nan jinya ta yi na ciwon kansa, shekaran ta 57 ta bar duniya, kuma ta yi jinyan shekara 4 ne. Aka zo aka ce mata akwai magani kaza kaza, da aka bayani kawai ta gane boka ne mai magani. Ta ce ita ba za ta iya ma Allah butulci ya ba ta lafiya shekara 53 ta kasa haƙurin shekara 4 ba. Ba ta daɗe da wannan maganan ba ta rasu. In ka matsa gaba akwai su uba, yan uwa ne, abokai ne, duk tare muke. Har makarantar na ya shigo mun gama magana da shi, bai wuce kwanaki ba Allah ya amshi ran shi. In ka matsa gaba akwai ɗaliban musalaha a gidan su Jamilu can, gidan su Yusuf. Ita ma kaga yanzu ko wata 2 ma bata yi ba nake ga da rasuwa. In ka matsa Farida Bread, an ɗauke uwan an ɗauke uban duka gidan. In ka ƙara matsawa gaba can akwai Malam Musa, shi ma an ɗauka. In ka tafi akwai babanmu Abdulhamid, ga ɗiyar shi nan a gabanmu a zaune. Malam Yahaya abokinmu ne, amininmu ne, duk tare muka taso, da haka duk iyayenmu ne, ubanni ne a wurinmu. Haka nan duk an tafi. Wannan alama ce ta alhamdulillah muna kyautata musu zato. Duk mutanen da muka faɗa ba wanda bai da wata shaida ta alkhairi. To yanzu mu ne abin tausayi, mu ne kamata mu tashi mu yi abin da su ladan zai je musu, mu ma kuma za a tuna mu da alkhairi. Shine kuma amfanin da ya sa muke yin waɗannan karatuttukan, mu ga ya za mu tsira. Duk fa maganan ba ta wuce ɗaya ba kawai, ya za mu tsira daga azaban Allah, shine manufan. To muna roƙon Allah, muna tawassuli da azumin da ke bakinmu, da wanda ya faɗi damuwan shi a nan da wanda bai faɗi ba, ya Allah ka fi mu sanin damuwoyin da ke zukata, Allah ka yaye, Allah ka ba da mafita. Allah ta'ala kuma ka gafarta mu wanda suka riga mu da imani, mu kuma ka ba mu daman yi maka aikin da za ka yarda da mu kafin haɗuwanmu da kai don tsarkin sunayenka. Ya Allah, idan akwai wani abu da muke yi wanda yake fusata ka, mun sani ko ba mu sani ba, Allah ka ba mu ikon tuba akan shi kafin mu mutu. Idan kuma akwai abin da muke nagari wanda Allah ka yarda da shi, ko mun san shi ko ba mu san shi ba, Allah ka ba mu haƙuri da juriya har mu mutu a kansa don tsarkin sunayenka. Insha Allah wannan shine, sai idan kuma Allah ya kai mu gobe. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.